Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙaramin ministan gidaje da cigaba da birane bai ji daɗin kalaman mataimakin gwamnan Kano ya yi kan Bola Ahmed Tinubu ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ƙaramin ministan gidaje da cigaban birane Yusuf Abdullahi Ata ya caccaki mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo. Yusuf Abdullahi Ata ya yi Allah wadai da kalaman da mataimakin gwamnan ya yi game da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu dangane da rikicin masarautar Kano. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da hadimin ministan Sheyi Olusola ya fitar, kamar yadda rahoton jaridar Tribune ta rawaito. Idan ba a manta ba dai, Aminu Abdulsalam Gwarzo ya nemi shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya cire sarkin da ya naɗa wadda ya aje a cikin makabarta. Bisa haka ne ministan ya buƙaci mataimakin gwamna da kuma gwamnatin jihar Kano baki ɗaya su janye furcinsu na wulakanci cikin awa 72 masu zuwa, sannan su kuma bayar da haƙuri a hukumance ga shugaba Tinubu saboda furcin da mataimakin gwamnan ya yi. Ministan ya ce idan ba su yi haka ba, masu ruwa da tsaki a jam'iyyar za su ɗauki mataki ta hanyoyi na shari'a da siyasa wadda suka dace. Hakan kuma ministan ya yi kira ga mataimakin gwamna a matsayin matsoraci kan sukar Tinubu, inda ya bayyana kalamansa a matsayin rashin girmamawa. Mataimakin gwamna ya nuna rashin kunya wajen yin magana kan shugaban ƙasar Najeriya ta wannan hanya mara ladabi da rashin girmamawa. Hakan ba abin da za a yarda ba ne. Rashin kunya ne kuma cin mutuncin darajar ofishi mafi girma na ƙasa. Gwamnatin jihar Kano ta hannun mataimakin gwamna ta sake nuna son zuciya wajen kin bin doka da kuma rashin girmama cibiyoyin dimokuraɗiyya. Wannan magana mai rashin hankali da rashin kula da bayyana gazawar gwamnatin jihar Kano wajen fahimtar muhimmancin ka'idodin mulki da tsarin tarayya. Yana da muhimmanci mu tunatar da gwamna Abba Kabir Yusuf da gwamnatinsa cewa ofishin shugaban kasa ba wani ɓangare ba ne na wasan siyasar su a cikin gida ba, in ji Yusuf Ata. Haka zalika a jihar Kano, jam'iyyar APC ta fusata da barazana da ƙaramin ministan gidaje da raya karkara Yusuf Abdullahi Ata ya yi. Ministan ya yi barazanar ficewa daga APC muddin shugaban jam'iyyar na Kano Honorable Abdullahi Abbas ya sake dawowa a matsayin shugaban jam'iyyar. A wata hira da sashen Hausa na BBC, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya bayyana cewa tun farko ma Yusuf Ata ba ɗan jam'iyyar ba ne, ya kuma nuna mamaki kan yadda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi watsi da shawarwarinsu sannan ya naɗa Ata a matsayin minista. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.